Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Jim kaɗan Rauda ta fito daga kicin ta ce, "Habiba, wai ina saurayinki?" Ta ce, "Yana nan yana mun wasa da hankali. Da na ce ya fito sai ya fara kawo min zancen da ba shi kenan ba." "Ah, to ba san ki yake yi ba." Rauda ta faɗa tana zama. Sallama aka yi har sau biyu daga tsakar gida. Rauda ta amsa tare da tashi ta nufi tsakar gidan. Yaro ta gani ya ce, "Ana sallama da mai gidan a waje." Rauda ta kalli saman baba ta ce, "To bara na yi masa magana." Ta faɗa tana komawa ciki ta sanar da Umma ta fito don ta je wajensa. Zama ta yi suka ci gaba da hira. Jim kaɗan suka fara jiyo hayaniya a waje. Ga kuma muryar baba. Rauda ta saka mayafi suka fita su su uku. Nan suka ga motar rushe gidaje da ta ɗibar ƙasa, ga dogarai sama da biyar a wajen, alamun daga gidan sarauta suke. Muryar baba ta ji yana faɗin, "Ban fahimta ba. Wanne irin filin talakawa an yi gini da shi?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Tun bayan kwana 2 da suka wuce mun kawo muku notis na tashi daga gidan nan, ba ku tashi ba. Masarauta ta ba da umarnin a rushe gidan nan yau domin fitarwa da talakawan da aka ƙwace wa filayensu haƙƙinsu." "Kamar ya kenan?" Rauda ta faɗa tana kallon sa. Ya kalle ta ya ce, "Kamar yadda kuka ji na faɗa. Wannan gidan za mu rushe shi ne yanzu. Ba mu damu da kun kwashe komai na cikin ku ba tunda an sanar da ku ku tashi amma kun ki. Akan wanne dalili za a rushe mana gida?" Ta faɗa tana kallon sa. Cikin tsawa ya ce, "Umarnin masarauta ne." Ita ma cikin tsawa ta ce, "Masarauta ai ba gwamnati ba ce. Gwamnati ce take da wannan ikon, amma ba masarautar da ke ƙarƙashin gwamnati ba. Don tsabar rainin hankali kawai ku kwaso mota ku ce za ku rushe mana gida. Shi sarkin da ya turo ku gwamna ne shi ko kuwa me? Ke yar talakawa, ki iya kalamanki akan mai martaba." Wani daga baya ya faɗa yana kallanta. Ta kalle shi ta ce, "Idan na ki iya bakin nawa akwai abin da za a yi min ne? Dan kawai mu aka raina gida a lungu za ku zo ku wani ce an yi gini a filin talakawa? Ban ga wanda ya isa ya rushe gidan nan ba, ko da shi kansa sarkin ne ya zo wajen nan kuwa." Baba ya kalli Rauda ya ce, "Nutsu malama, uban me ya fito da ke wajen nan?" Ya dawo da kallonsa ga mutanen ya ce, "Ta ina gidana ya zama filin talakawa bayan gidan nan nawa ne shekara da shekaru ina zaune a cikinsa?" Anas da ya faka daga baya mamakin mutanen yake yi, ya fito daga motar ya ƙaraso wajen, ya ga baba da Rauda a wajen, ya ƙaraso ya ce, "Baba, lafiya?" Rauda ta ce, "Wani rainin hankali suka zo mana da shi, wai za su rushe gidan nan, wai akwai filin talakawa, kuma wai daga masarauta, don tsabar sun mayar da mu wanda ba sa fahimta." Anas ya kalle su ya ce, "Wanne irin filin talakawa ana zaune lafiya? Masarauta ce ta ba da umarnin hakan. Masarauta ai ba gwamnati ba ce, ba ta da wannan hurumin. Gidan nan ya fi shekara 20 a wajen nan. Gyara shi kawai aka yi, tun lokacin ba a ce akwai filin talakawa ba sai yanzu." Babban cikinsu ya ce, "Kaga malam, umarni ne aka ba mu, dole kuma mu cika shi." Anas ya ce, "Ina plan ɗin filin talakawan?" Ya miƙa masa ya karɓa ya ware yana dubawa. Anas ya kalle shi ya ce, "Ko za mu iya magana a gefe?" Babu musu ya bi bayansa. Sun jima suna tattaunawa kafin baba ya ga sun shiga mota sun bar wajen. Anas ya dawo wajen baba ya ce, "Baba, mu shiga daga ciki." Ba musu suka shiga. Habiba da Walida suka tafi cikin mamakin wannan al'amari. A harabar gidan ya ce, "Baba, sun ki amincewa, sun ce umarni ne daga masarauta. Na lallaba su sun ƙara kwana 2." Rauda ta kalle shi ta ce, "Wai ban gane kwana 2 ba, kana so ka ce sai an rushe gidan nan kenan?" Ya kalle ta ya ɗaga mata kai, ta ware idanu ta ce, "Akan wanne dalili kenan? Filin wa aka yi gini da shi?" Baba ya kalle ta ya ce, "Shiga gida Rauda." Ba musu ta juya ta shiga gida. Baba ya kalli Anas ya ce, "Abin da ban gane ba, menene haɗin masarauta da ginin gidan nan? Filin me ake magana a kai?" Anas ya ce, "Baba, a gani na kawai wannan wata munakisa ce daga masarauta. Ana so a wulaƙanta ahalin gidan nan ne kawai, ba wai wani abu ba. In ba haka ba, babu ta yanda za a yi a ce wai sun zo za su rushe gida. Ko gwamnati ba ta rushe gida sai bisa ka'ida, ballantana su." Baba ya girgiza kai alamun gamsuwa da maganar Anas ya ce, "Babu damuwa Anas, ina zuwa." Ya faɗa yana shiga daga ciki. Babu jimawa ya fito ya wuce. Anas ya biyo bayansa yana cewa, "Baba, duk inda zaka je zan kai ka, ba sai ka je titi ba." Baba ya kalle shi ya ce, "Na sani Anas, ina so na je a motar haya ne." Ya nufi kan titi ya hau abin hawa ya tafi gidan sarki kai tsaye. Lokacin gab da sallar azahar ya shiga har cikin gidan. Masallacin gidan ya zauna, ya san in dai mai martaba yana gari tabbas zai fito ya yi sallah. Hakan ce ko ta kasance, ana yin kiran sallah aka sanar da fitowarsa.
Baba ya bi bayansa ya shiga cikin mukarrabansa, ya ƙarasa gabansa yana faɗin, "Barka da rana, ranka ya daɗe." Cak ya tsaya ya kalli gefen da baba yake, sai kuma ya ɗauke kansa. Bai amsa ba sai ya yi ciki. Duk da haka baba bai daina bin bayansa ba. Ƙaramar fada ya shiga, baba yana tsaye, sai ga dogari ya zo ya ce ya shigo. Suka shiga ciki, baba yana baya shi yana gaba. A ƙasa ya zube yana yi masa jinjina ya ce, "Allah ya ja da ran sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon rai, Allah ya sa a fa haka." Limshe ido yayi ya buɗe, shamakinsa da sauran dogarai suna amsawa da amin kafin wani dogari ya ce, "Faɗi matsalarka." Baba ya gyara zama duk sai ya ji wani iri ganin yanayin Asad ɗin, shi ma sai ya sha jinin jikinsa ya ce, "Ranka ya daɗe, kwana 2 da suka wuce aka kai mana takarda, aka ce wai notice ne, umarni daga gare ka, wai mu tashi za a rushe inda muke zaune. Ban ɗauki abin da muhimmanci ba, amma sai ga yau an je da motar rusau za a rushe. Shine na zo gare ka ka duba, ban san dalilin hakan ba." Asad ya yi shiru, zuciyarsa na bala'in harbawa, amma kuma haushin baban yake ji gaba ɗaya a zuciyarsa ba tare da ya shirya ba ya ce, "Ba iya gidanku kawai ba ne, duk gidan da ya shiga hurumin talaka za mu rushe shi. Wannan gaskiya ne, ɗan sarki kake jikan sarki kuma sarki," aka faɗa daga zaune cikin kirari. Baba jikinsa yayi sanyi ya kuma cewa, "Amma ranka ya daɗe, gidana ya fi sama da shekara 20 a inda yake, gyare-gyare kawai aka samu, ba sabon gini ba ne. A duba lamarin ranka ya daɗe," ya faɗa a sanyaye zuciyarsa na bugawa. "Iya abin da za mu iya kenan," ya furta a hankali ba tare da ya kalli baban ba. Fuskar Asad ɗin a ɗaure matuƙa. Baba ya kalle shi cikin mamaki ganin kamar bai gane shi ba. Hakan ya saka shi sake kallonsa cikin ɗimbin al'ajabi. "Ƙasa da idanuwanka, hattara dattijo, kallon idanun mai martaba ya fi ƙarfinka." Baba ya saukar da idonsa ya ce, "Allah ya ja zamanin mai martaba, ba mu da inda za mu koma in hakan ta kasance. Kuma ina neman afuwa, amma rushe gida a ƙarƙashin gwamnati yake ba masarauta ba. Hattara dattijo, ka san a inda kake." Aka faɗa wa baba cikin tsawa, baba ya ce, "Tuba nake." Asad ya yi shiru idanunsa a limshe, san baya ƙaunar ganin baba ko kaɗan a kusa da shi. Ya sunkuya ya raɗa wa na gefensa magana sai ya zabura ya miƙe ya ce, "Dattijo mu je." Baba ya kalle shi ya kalli mai martaba, ganin da gaske babu fuskar magana sai ya yi ƙasa ƙasa ya ce, "Tashi mana." Aka sake faɗa da ƙarfi. Baba ya firgita ya miƙe ya fita, jikinsa yana rawa, zuciyarsa cike da zallar mamakin Asad da kuma tsoro. Mamaki ne ya gama baibaye baba, tafiya yake jiki a sanyaye kamar zai kifa, kansa juyawa yake yi saboda yadda lamarin ya cushe masa. "Baba," aka faɗa daga gefe. Baba ya kalli inda ya ji an kira sunansa ya ga Haidar ne, fuskarsa da murmushi yana ƙarasowa inda yake. Baba ma murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ranka ya daɗe." Haidar ya murmushi ya ce, "Ziyara aka zo kenan?" Baba ya numfasa sannan ya ce, "Kusan haka, matsala ce ta faru, an je mana da mota za a rushe mana gida, wai an yi gini a filin marayu. Shine na zo da kaina wajen mai martaba na ji abin da ya jawo hakan, don kowa ya san gidana ya fi shekara 20 a wajen nan. Gyare-gyaren da kuka yi mana shine kawai ya sauya shi." Haidar ya ce, "Rushe gida kuma? To ya kuka yi da shi?" Baba ya ce, "To, bai ma saurare ni yadda ya kamata ba, balle har ya ji dalilin hakan. Abin da ya ce min wai iya abin da za a yi kenan. Yanzu akan wani dalili kenan za a rushe mana gida? Mu ba akan hanya muke ba, ba akan titi ba. Rana tsaka a zo a ce za a tashe mu, to ina za mu je?" Haidar ya furzar da iska, zuciyarsa cike da bakin ciki ya ce, "Ka yi haƙuri baba, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin hakan bata kasance ba insha Allah, ka kwantar da hankalinka." Ya canja halayyarsa ne gaba ɗaya. Wani lokaci in yayi wani abun wallahi kamar ba shi ba. Baba ya girgiza kai ya ce, "To na gode, sai an jima." Abin da ya ce kenan ya juya zai tafi. Haidar ya ɗauko kuɗi ya ce, "Baba, ga wannan ka hau mota." Baba ya kalli kuɗin ya girgiza kai kana ya ce, "Na gode." Yana faɗa ya nufi hanyar fita. Haidar ya bi shi da kallo, zuciyarsa san babu daɗi ko kaɗan. Fusata Haidar ya nufi ɓangaren mai martaba, ya yi sa'a har lokacin bai tashi ba. Ya shiga kansa tsaye ya same shi da makarrabansa, kowa ya bi shi da kallo har da Asad ɗin. Dan yadda ya gan shi ya san ransa a ɓace yake. Ganin hakan Haidar ya ce, "Ina son ganawa da mai martaba ne kaɗai, ko za a iya ba mu waje?" Suka kalli Asad ya ɗaga musu kai alamun su je. Suka miƙe suna faɗin a tashi lafiya. Haidar ya kalle shi yana zaune yayi zaman sarakai akan kujera cikin shigar da ya saba in ba zaman fada zai yi ba. Haidar ya ce, "Amma ka san abin da kake aikatawa ba daidai ba ne ko?" Bai ba shi amsa ba, ya san dama ba zai amsa masa ba ya ce, "Ina ruwan gidan su tsohuwar matarka da zaka sa aje a rushe musu? Duk kyautatawar da suka yi maka da abin da zaka saka musu kenan?" Asad ya sauke numfashi kamar ba zai yi magana ba, ya kalle shi ya ce, "Ina matsayin shugaba a gare ka, zaka zo kana yi min ihu a kaina don kaga ina ƙyale ka?" Sai ya cije baki ya girgiza kansa, kana ya kuma cewa, Ba na son su, ba na ƙaunar ahalin su yarinyar gaba ɗaya. To sai me? Ka kyauta ka yi abin da kake so, akwai limit ɗin da za a zo in aka ce ka yi ba za ka aikata ba. Ya faɗa rai a ɓace yana kallon Asad ɗin, wanda shi ma shi yake kallo cikin mamakin da ya kasa barinsa. Tashi Asad ɗin yayi ya shiga ciki, ya bar Haidar a tsaye yana kallon sa har ya ɓace wa ganinsa, girgiza kai yayi shi ma ya fito. A ɓangaren Baba kuwa, lokacin da ya shiga gida a babban falo ya samu matansa, sai Rauda da Rahama, ƙananan sun tafi makaranta. Yanayin da ya shiga ya saka bi shi da kallo har ya zauna ya cire hular kansa ya dafa kan nasa. Umma ta ce, "Malam, lafiya?" Baba ya kalle su kafin ya ce, "Wanne gida kuke ganin za mu samu haya daga yau zuwa gobe?" Rauda ta ce, "Kenan sai mun tashi? Ni fa ba zan bari hakan ta faru ba wallahi, zan iya shiga gidan rediyo akan maganar nan." Baba ya ce, "Dakata malama, babu yadda za mu yi, tashin ya zama dole, don yanzu ma daga gidan mai martaba nake, amma na yi da na sanin zuwa, tunda nake ban taɓa jin tozarshin da ya taɓa min zuciya kamar wannan ba." Umma ta girgiza kai ta ce, "Bai saurare ka ba kenan?" Baba ya ce, "Ya ce iya abin da za su iya kenan. A taƙaice dai sai an rushe gidan, ba dan Anas ba ma aida ba wannan zancen ake yi ba." Rauda ta zabura ta miƙe ta ce, "Akan wanne dalili wai za a rushe mana gida ne? Me muka aikata? Wallahi ba zai yiwu ba, dan kawai a tozarta mu sai kawai a ce za a rushe mana gida. Dama can ai ba mu muka ce su gyara mana gidan haka ba. Su ne suka yi niyya da ra'ayi. Fili namu ne, dan haka ba su isa su ce za su rushe mana gida ba wallahi. Ina zuwa." Ta faɗa tana niyyar fita, Baba ya ce, "Ke Rauda, dawo nan." Babu musu ta dawo ta zauna, Baba ya kalle ta ya ce, "Ko me ya faru ni ne na jawo Rauda, ni na nuna musu ina son dukiyarsa a kanki, shi yasa suke yi mana dukkan abin da suka ga dama. Kar na jikin je gidan wata rediyo akan wannan, ku fara haɗa kayan ku kawai. Za mu tattara mu bar gidan kar a wulaƙanta mu." Rahama ta ce, "Amma baba, Anti Rauda tana da gaskiya, ban ga dalilin." Baba ya dakatar da ita ya ce, "Rahama, ya isa haka, ku yi abin da na ce kawai." Ya faɗa yana miƙewa ya fita ya hau samansa jikinsa a salibe. Rauda ta rintse idanuwanta, sabuwar tsanar Asad take ji tana zaga ko ina na jikinta fiye da wacce take ji a baya. Da a ce tana da dama sai ta yi masa abin da bai taɓa tunani ba. A yanzu ma ba za ta fasa ba, sai ta nuna masa daidai take da shi. Umma ta ce, "Abin mamaki, in dai ba shirin tozarta mu suke yi ba, ina masarauta ina hurumin rushe gidajen mutane?" Inna ta ce, "Abin da na gani kenan, sai dai idan an so wulaƙanta mu ne kawai." Rahama ta ce, "In Allah ya amince ba za mu wulaƙanta ba, sai dai ya ga wulakanci a kansa." Rauda ta furzar da iska tana jin wani iri a jikinta, gani take kamar ko menene ya faru ita ce ta jawo. Jin daɗin ta ma da su Walida suka tafi, da bata san yadda za ta yi da abin kunya ba. A ɓangaren mama kuwa, kwana ɗaya ta rame saboda ciwon kan da take kwana tana tashi da shi. Babban tashin hankalinta kuma rashin kiran da man bata yi mata ba har wannan lokacin. Duk ta damu, hankalinta ya tashi matuƙa. Kana kallon yanayinta zaka fahimci hakan. Tana zaune da da kanta. Suhaima na zaune a ƙasa tana matsa mata ƙafafuwanta. Suka ji sallamar mom tare da shigowa. Mama ta kalle ta, mom ta ƙaraso tana faɗin, "Tuba nake ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki." Ta faɗa tana ƙarasowa ta zauna akan kafet. Mama ta saki kanta ta kalle ta tace, "Tun jiya nake kiran ki baki ɗauka ba kuma baki kira ni ba." Mom ta ce, "Shi yasa nace tuba nake ranki ya daɗe." Mama ta kalli Suhaima ta ce, "Je ki." Ba musu ta tashi ta ba su waje. Mama ta kalli mom ta ce, "Akwai abin da yake faruwa a gidan nan, na san kin sani ko?" Mom da alamun mamaki ta ce, "Kamar me kenan ranki ya daɗe?" Mama ta yi tari kaɗan kana ta ce, "Ki faɗa min gaskiya, me kuka yi wa Asad ke da ‘yarki Jidda?" Mom ta zaro ido tare da dafe ƙirji ta ce, "Kamar ya me muka yi masa ranki ya daɗe? Me kuwa muka yi masa?" Mama ta jingina da kujera ta ce, "Ba na son wani pretending kamar baki san komai ba Sadiya. Kin san abin da nake nufi, wanne malami kika samu ya mallake min ɗana haka?" Mom ta rausayar da kai ta ce, "Habarin ki ya daɗe, wanne irin mallaka ana zaune lafiya? Ni ban yi wa Asad komai ba." Mama ta yi mata kallon kin raina min hankali sannan ta ce, "Sadiya, kin san kar nake kallon ki ko? Ki fito ki faɗa min abin da kika yi wa Asad. Tun muna shaida juna ni da ke." Mom ta yi murmushi ta gyara zama ta ce, "Irin malaman da kika samu suka mayar da mijinki tamkar gawa. Irin malaman da kika samu aka mayar da ke tauraruwa a wajen mijinki, ni ma wajen sa naje." Gaban mama ne yayi mugun faɗuwa. Ta bi mom da kallon mamaki ta ce, "Sadiya, me kike cewa ne?" Mom ta yi dariya, ta tashi daga kan kafet ta dawo kan kujera ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana kaɗawa ta ce, "Abin da kika ji shi na faɗa. An faɗa miki zan bar Jidda ta shigo gidan nan ba tare na shirya ba duk da na san halinki? Kar ki manta ni ce fa Sadiya wacce kike faɗawa zaki mallake masarautar nan.
Ko shi sarkin sai abin da kika ce masa. To kin faɗa min wannan, ni da yake doluwa ce marar wayo, sai na zuba idanu ‘yata ta zama bora duk da kasancewarta matar sarki? Ke da kike uwarsa a ce ke ce zaki san komai kafin ita? Impossible. Ke ma kin san ba zai yiwu ba ai Rabi. Ta faɗa cikin murmushi tana kallon mama. Mama ta kasa magana sai kallo da take binta da shi. Cikin tashin hankalin da ya bayyana a tare da ita ce Sadiya ta yi fari da idanu ta ce na'am Rabi'atu, kin yi saurin karaya. Yanzu aka fara wasan ai, yanda kike tunanin mallake komai, ni sai na riga ki mallakar sa, yanda kike juya kowa, ni ma sai ‘yata ta juya ki, kina ji kina gani, ɗanki sai ya fi ƙarfin ganinki. Mama binta kawai take da kallo cikin mamaki, ta kasa cewa komai, dan gani take yi kamar ba ita ba. Mum ganin hakan ya saka ta ce, kina kallo na kamar baki san komai ba, kina tunanin cewa kin amince min na butulce miki ko? Rabi'atu kenan, kin manta ke ma mijinki ya amince miki kuma kika butulce masa har kika kai shi ga kwanciya da shi da gawa, bambancin su kawai numfashi ne. Yanzu aka fara wasan Rabi'atu, burinki na zama cikakkiyar mai iko ni ma shine burina. ‘Yata ta zama sama da komai da kowa a gidan nan, kuma hakan za ta kasance. Ta faɗa tana miƙewa tana kallon mama. Mama ta kasa magana sai kallon ta kawai take yi. Baki a buɗe, zuciyarta na bugawa da gudu saboda tashin hankali. Kanta har rawa take ji yana yi saboda yanda yake yi mata mugun ciwo. Mum ta kalle ta tace na barki lafiya babar sarki kuma surukar Jidda. Kin kusa yin jika ma domin surukarki Jidda tana da juna biyu. Kin san kin samar wa mijinta maganin da ya samu lafiya yanda zai kasance da matarsa yadda ya kamata, dan ba kya so ta yi kuka. Magani ya yi aiki kam, domin zancen da nake miki yanzu har an yi ciki. Na barki lafiya Rabi, na gode da kika yi iya ƙoƙarinki wajen ganin Jidda ta shigo gidan nan a matsayin mata kuma a matsayin sarakarki. Sauran aikin nawa ne. Tana faɗin haka ta fita ta bar mama a zaune kamar an dasa ta a wajen. Mama kawai ganin ta ta ɗaki ba tare ta san lokacin da ta je ta zube akan tiles ba, ta ji idanuwanta na zubar da hawayen baƙin ciki wanda bata shirya musu ba. Tunanin fa dama haka duniya take, wanda ka amincewa shine yake ƙoƙarin ganin ya cutar da kai. Me ta yi wa Sadiya haka da ta yanke mata wannan ɗanyen hukuncin lokaci ɗaya? Kuka take yi sosai iyakar iyawarta, kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe ta ruf, ga ciwon kai mai zafi da suka tarar mata. Suhaima ce ta shigo, ganin halin da take ciki bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta kira likita. Babu jimawa ya ƙaraso, aka yi mata allura, aka saka mata ruwa. Nan da nan bacci ya kwashe ta. Suhaima na nan kusa da ita, haka Haidar ma. Bayan ta yi bacci likitan ya fita, Haidar ya kalli Suhaima ya ce, menene ya same ta ne lokaci ɗaya? Suhaima ta ce, wallahi a nan kawai na zo na ganta a kwance akan tiles. Na san dai na bar su tare da mom, ban san lokacin da mom ɗin ta tafi ba. Haidar ya girgiza kai ya ce, duk yadda aka yi ciwon nata yana da alaƙa da zuwan mom. Ki kula da ita sosai, ina zuwa, ya faɗa yana fita daga ɗakin. Mama bata farka ba sai bayan sallar la'asar, ta tashi da ƙyar har lokacin kanta yana mata ciwo. Ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Bayan ta idar, karo na farko cikin addu'ar da take yi, ta ji bakinta yana furta Allah ka bawa mijina lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsa. Shi ne kaɗai zai iya maganin Jidda da babarta. Allah ka dube ni ka fitar da ni daga halin da nake ciki. Ta faɗa tana kuka sosai, ta shafa addu'ar ta tashi ta sa hijabinta a jikinta. Duk da kanta da yake ciwo hakan bai hana ta nufar ɓangaren mijinta ba. Babu wanda bai yi mamakin ganin ta a ɓangaren mai martaba ba, don tun da ya dawo sau ɗaya tak ta je inda yake, amma sai ga ta da yamma ta shiga ta samu Haidar da uncle da sauran 'yan uwan Abba su uku a ciki. Ganin ta ya saka suka fita aka bar ta daga ita sai shi, idanunsa a buɗe alamun ba bacci yake yi ba. Ta ƙarasa kujerar kusa da shi ta zauna, ta riƙe hannunsa hawaye yana sako mata ce, mijina sun raba ni da Asad ɗina, sun juyar masa da hankali daga gare ni. Sadiya ta cuce ni ita da ‘yarta. Mamaki nake wai da gaske ne abin da yake faruwa ko mafarki nake yi. Yau ne ce aka mallake min yaro na da na fi cin buri a kansa. Bai motsa ba sai kallonta da ya yi, hakan ya saka ta cewa kaina ya kulle, na rasa me zan yi. Ka taimake ni mijina kar kwakwalwata ta fashe. Daga jiya zuwa yau na shiga tashin hankali mara iyaka, don Allah ka taimake ni. Allah ya baka lafiya da gaggawa, ka taimaka wa ɗana ya dawo hankalinsa. Za su iya yin komai ganin sun raba shi da duniyar nan baki ɗaya. Kuka take yi sosai akan hannunsa. Hawayenta na bin fatarsa, sai da ta yi mai isarta sannan ta kalle shi ta ce, zan fara nema masa magani, ka taya ni fatan Allah ya sa na dace. Ta jima tana kuka kafin ta saki hannunsa, ta goge idanuwanta ta fita jikinta a sanyaye. Ta koma ɓangarenta da Suhaima suka haɗu da Haidar. Suhaima ta ce, sannu mama. Kallonta ta ce, ina ki ɗan motarki? Suhaima ta ce, yana ɗaki, ɗauko ki kai ni unguwa. Haidar ya ce, mama ina zaki je, baki da lafiya fa.
Ta ce, "Yanzu nan zan dawo, Haidar," ta faɗa dafa da kanta da har lokacin ciwo yake yi mata. Haidar ya ce, "To mu je na kai ki mana." Mama ta ce, "A'a, za mu je da Suhaima." Tana faɗa Suhaima ta fito suka fita. A babban falo ta ga hadimanta za su bi ta, ta girgiza musu kai alamun su sha zaman su. Ko jakadiya bata ɗauka ba, ita da Suhaima suka hau mota suka bar gidan. Sun yi tafiya mai nisa suka isa gidan malamin. Mama ta bata umarnin ta tsaya, ta fita ta shiga ciki, ta ce ta jira ta a ciki. Da jama'a sosai ta samu a gidan, amma sanin ita wace ce yana sallamar ta gabansa ta shiga, ya miƙe yana kawo gaisuwa. Zama ta yi ta kalle shi ta ce, "Ya jama'a?" "Alhamdulillah, ranki ya daɗe." Ta sauke numfashi ta ce, "Babbar matsala ce ta kawo ni, malam." Ya gyara zama ya ce, "To ina sauraron ki." Sauke numfashi ta yi ta ce, "Da kai na amince, na san baka fitar min da sirri na, kana kuma ƙoƙari wajen yi min dukkan abin da nace ina so. Sadiya wacce muke zuwa tare ta butulce min, sun juyarwa da mai martaba kansa. Ba sa jin maganar kowa sai tata da ta matarsa." Malam ya ce, "Asha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Sadiya ta yi butulci ba kaɗan ba. Ta zo min da maganar kwanaki, na amsa mata zan yi, amma ban yi ba saboda ba zan iya cin amanar ki ba." Mama ta ce, "Me yasa a lokacin baka sanar da ni ba?" "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Na so faɗa miki sai kuma na yi tunanin kar na raba zumuncin ku. Yanzu gashi ai komai ya lalace." Ta faɗa tana dafe kanta, shi kuma ya shiga duba mata abin da yake faruwa. Ya jima yana yi kafin ya girgiza kai ya ce, "Tsakani da Allah ranki ya daɗe, baƙin tsafi aka yi wa mai martaba ba asiri ba. An bashi ya ci ya kuma sha. An yi amfani da makusantansa, an yi abin cikin sirri ba tare da ya sani ba. Hakika tsafin da yake jikinsa ba ƙarami ba ne. Don zan iya cewa ba a ƙasar nan aka yi shi ba." Mama cikin firgici ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ke maimaitawa kenan tana dafe kanta da yake juyawa, ya kuma cewa a halin yanzu ya yi sakaci da roƙon Allah kamar baya. Shi yasa abin yake tasiri tare da shi. Ba zan miki ƙarya ba ranki daɗe, karya wannan tsafin na jikinsa ba abu ne mai sauƙi, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen roƙon Allah. Ma'ana dai sai an samu manyan malaman addini da dama, an haɗu ana ta yin addu'a sannan za a samu nasara. Mama kamar za ta zubar da hawaye ta ce, "Kafin wannan babu abin da za a iya yi?" "Akwai ranki daɗe, zan ba da ruwan rubutun da zai dinga sha, amma sai dai a jira a rubuta a wanke a yanzu tunda ban san da zuwanki ba. Insha Allah zai rage wani abun tunda ayar Allah ce. Wanne malami kake ganin za a samu akan wannan?" Ya sauke numfashi kana ya ce, "Akwai wani babban malami, sai dai ya tsufa sosai, a cikin garin nan yake zaune. Allah ya yi masa ilhamar iya karya tsafi ko asiri da ayoyin Allah da kuma maganin Hausa." Mama ta gyara zamanta ta ce, "Ina zan gan shi?" "Zan bincika ranki ya daɗe, in yana nan zan sanar da ke sai a je wajensa. Ina jiran ka dan Allah kar ka yi wasa." "Insha Allah ranki ya daɗe, bara na saka a yi rubutun," ya faɗa yana miƙewa ya fita. Ta jima sosai a gidan sannan ta fito da jarkar rubutu a hannunta tana jiri. Ta shiga mota Suhaima ta ja ta saka koma gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.